Gwamnatin jihar Yobe ta haɗa manoma da makiyaya da sauran masu ruwa da tsaki domin samun fahimtar juna da yin aiki tare don tabbatar da cewa an shawo kan matsalar wacce ta ƙici ta cinyewa. Taron ya kuma haɗa da hukumomin tsaro, sarakuna na gargajiya, shugabannin ƙananan hukumomi da shugabannin al'umma da shugaban ƙungiyoyin manoma da makiyaya. A taron an tsayar da shawarar ƙarfafa faɗakar da al'umma hanyoyin da za a bi don magance rigingimu da ake samu tsakanin manoma da makiyaya. Ƙungiyoyin makiyaya da manoma sun yaba da matakin da gwamnati ta ɗauka kafin faruwar matsalar, kuma sun ce kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Honorable Karim Mohammed Bello shine shugaban ƙungiyar makiyaya ta Kulen Allah ta tarayyar Najeriya.
Duk fitina, musamman ta arewa maso yamma da arewa ta tsakiya, galibi tana tsirowa ne daga ƙaramin abu, wato tsakanin fitinar da take tsakanin makiyaya da manomi. Rashin magance ta sai ta hayayyafa, ta bunƙasa, ta zama wata fitina daban, ta rikide. To muddin ka magance wannan, ko a gobe in Allah da zaka samu sauƙi mai yawan gaske, don babu abin da ya kai zaman lafiya.
Su ma manoma sun yi fata za a aiwatar da shawarar da taron ya zartar, inda suke sai hakan zai taimaka wajen magance matsalolin da rigingimu tsakanin makiyaya da manoma. Alhaji Usman Gare shine shugaban ƙungiyar manoma ta ƙasa reshen jihar Yobe, wato AFAN a taƙaice.
Duk abin da zai kawo mana ci gaba a jihar mu ta Yobe da haɗin kai na al'ummar mu na jihar Yobe, muna goyon baya insha Allahu. Yanda muke ganin alamarin alaman kawo zaman lafiya da muke ganin nan, duk abin da zai kawo mana zaman lafiya ai muna tare da goyon bayansa insha Allah. Sannan kuma ga shi mai girma gwamna yana faɗaɗa harkar noma kullum akan a yi noma a samu ayyukan yi, mutane matasanmu da mata su tashi su dukuma da harkar noma, domin saboda shine zai kawo mana ci gaba. Har ma yanda yake taimakawa ya sa mutane suka yi ƙoƙari, an ga ci gaba. Makiyaya suna kuka gurin ana ƙarancin guraren kiwo, ya keɓe musu guraren kiwo.
Sauran masu ruwa da tsaki kamar Malam Sani Ahmed Imam sun ce abin da aka yi a wannan lokaci rigakafi ne, wadda masu iya magana suka ce tafi magani.
Gaskiya wannan taro na ga mahimmancinsa kuma zai yi tasiri, saboda an yi taron nan ne domin kawo zaman lafiya tsakanin manoma da makiyaya. Rigakafi ne akan a jira sai lokacin yayi kuma wani abu ya taso, shine aka fara tun yanzu, saboda kaga duk abin da aka ce an tare shi tun kafin lokaci yayi, to za a fi samun nasara akan shi.
Masana da mashanata kamar Profesa Lawal Jafar Tai na Jami'ar Jihar Yobe da ke Damaturu na ganin sai dole an gindaya sharuɗa da za a bi domin aiwatar da manufofin yin wannan taro.
Taro ne wanda yake da muhimmanci, kuma dama abin da ya kamata a yi kenan domin magance wannan matsaloli da suka ƙici suka ƙi cinyewa. To amma dai abu gaskiya na farko shine dole ne sai an gindaya sharuɗa akan yadda za a yi a aiwatar da dukkan waɗannan maganganu da aka yi. Na farko, dole ya zama akwai dokoki wanda za su dinga yin aiki akan makiyaya da dokoki wanda za su yi aiki akan kuma su manoma.
Gwamnan jihar Yobe Honorable Mai Mala Buni ya jaddada muhimmancin tsaurara matakan kulawa yayin lokacin girbi, musamman ganin yadda amfanin gona ya bunƙasa a damunar da ta gabata. Bilyamin Yusuf Damaturu, RFI Hausa.